Billahi lazi karki sake ki mun rashin kunya, na rantse da Allah sai tsitsinka miki mari.
Ban ga dalilin da zaki mare ni ba, ban gan shi ba kuma ba za a taɓa yin sa ba wallahi.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kai! Tab! Wallahi suna da yawa. Ai a lalace. Kai kuɗin nan sun fi miliyan.
Dan Bayero, fice min da garin fata.
In fita da kaina?
Ka fice min da garin fata na ce.
Rumfaka ko kuma rumfar sallau?
Ƙwarai kwa, faɗi ka ƙara faɗe ɗan Bayero. Sallau kowa naka, banda ɗan banza, banda munafiki, banda ɓarawo, ɗan gwatan daɗin kowa.
Kaga, idan kuma ba za ka ci ba ka bani kana dama ni ba isa ta yi ba.
Ba na ci. Ke da ike kwalamammiya ce, tare aka yanke muku cibiya da kura saboda kwaɗayi sai ki je ki ta ci.
Ni da na yi rayuwar 'yan sansanin gudun hijira, ni za a zo a buɗe wa ido. Rashin kunyan nan waye bai iya ba fa, sai dai fa a bar halak dan kunya.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Za ka iya bokitin na?
Ni fa na ɗauki ni na ɗauka na ɗaura ma kaina sannan kuma sauƙi ya gagare ni.
Ni ma ai manta ne yanzu kake gane ya kuruce ka kana ji da ƙarfi.
Ki bari kawai.
Ashe ka tarar ma ba a ɗauke ruwan famfon ba.
Wallahi kuwa.
Lalle yau suna ji da abin kirki.
Ina wankin naki je ki ɗibo.
Jira nake a idan na kammala sharar nan sai na shiga na ɗauko maka.
To isauri yawa.
Badaru, na ji kana zancen wanki ko?
Eh.
To ga wa'annan kayan nawa, ka tabbatar ka wanke mun su sun fita tas, musamman ma kasan zani.
Kaga nan ba kowa ya zauna in yi lissafi na yadda ya kamata. Kaga dan jahiri dan gidanku shine zaka da baki kamar tun ta duka na ka zo ka tsora tani na ɗauka hari aka kawo kuɗin na. Zaka ɗauki tayarka mutumin banza sumi sumi da kai ɗan ƙwal uba. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wayo Allah na alhamdulillahi rabbil alamin.
To wai ma Baba Hansatu da wani sabulu zan wanke maki naki kaya?
Ka ji ɗan renin hankali. Ina ji da kunne na kace wancan matar da kawo kayanta ka wanke mata. Dan ni na kawo waɗannan ƴan kayan nawa shine zaka ce ba ushin sabulun da zaka wanke mu. Da wani sabulu kai zaka wanke mata kayan nata.
Ita ta bani fa kuɗin wanki kuɗin sabulu fa.
To ba na son dogon zance. Idan mahaifinka ya tashi ka karɓi kuɗin sabulu ka wanke min kayan da shi. Wai na Malam Musa yake ne?
Tambaya kike ko neman sani ko kuma kin ajiye wani bawa ɗan aiki a nan ne?
Oh, haka ma za ki ce?
Ras.
To ai shi kenan. Idan uban naka ya tashi sai ka karɓi kuɗin sabulu a wajensa ka wanke min kayan, ka ce masa ni zan fita unguwa. Ka san da shi ni zan.
Ba zan ba da kuɗin sabulin ba. Zancen fita unguwa kuma ba da izini na ba. Ganta littafin ƙoƙo.
Bawan Allah, lafiyar ka ɗaya kuwa?
Me kake nufi? Lafiya ta ƙalau.
To amma ta yaya za ka fito da waɗannan maƙudan kuɗaɗe kana irgawa a kan hanya haka ƙuru-ƙuru kowa na kallon ka? Ba ka sani hatsarin da yake tattare da hakan?
Malam, kaga idan kana da wata muhimmiyar magana da ka zo za ka gaya min, faɗa min ina sauraron ka. Idan ko baka da wata muhimmiyar magana, kaga hanya, kana iya kama hanya ka kai tafiyar ka.
A'a, menene na yin faɗa? Daman shawara ce na tsaya zan baka, ba wani abu ne a ciki.
To bana buƙatar shawarar taka.
To, shikenan tun da ka ce hakan. Daman al'amari ne a matsayina na ɗan ƙasa na gari. Bai kamata a ce na ga wani abun da zai cutar da ɗan uwana na kau da kai ban yi magana ba, shi ne kawai.
Eh? Me ka gani zai cuce ni?
Yawwa. To tun da ka nutsu ka saurare ni ka bani kunnuwanka ka ji ni.
To,
Za ka iya matsa min nan kwiɓinka in zauna domin in maka bayani yadda za ka fahimta?
a'a, tsaya daga nan inda kake, ka mun duk bayanin da za ka mun, ni kuma ina nan ina sauraron ka. Da kunne ake ji, ba ta kuɓi ake jin magana ba.
Ni na gaji da wannan rashin adalcin da ake nuna ma a cikin gidan nan. Ta ya za a ce Badar zai wanke wa Baraka kayanta, amma ni a ce sai na nemi almajiri?
An wani dalili zai wanke miki kaya?
A dalilin na ɗauke da juna biyunka.
Kai jama'a, to wai ni shi wannan kwantaccen cikin ba za a haƙura sai ya tashi ba, in ya so sai a ci gaba da maganarsa ba.
Ke Baraka wai ne ma to ki shiga hankalinki idan ina magana da mijina ki daina saka min baki.
Hayye nanaye, mijinki a ina? Ai ni a iya sani na, baban Badar ba mijinki ba ne, miji ne na Baraka ita kadai. Ehe. Sweet baban Badaru, ina so ka sanar da ni. Ko dai ka lallaba an maida auren nan ne ba tare da sani na ba.
A ina? Wani aure za a mayar? Dan Allah ki raba ni da Allah kakai.
Malam Musa, ni ce din ma alaƙaƙai?
Yaya aka yi?
Na ce ba? Ko za ka haɗa min kayan wanken ka ne ni kai ma sai in wanke ma uniform ɗinka.
Ƙwarai kuwa ɗan soja, Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Yanzu Malam Musa ni kake wulaƙanci?
Ah. Allah nawa annabi na uwata rogo na dankali na ƙawata. Idan mace ta cika mai zuciya ta tattara ko matsanta ta bar mana gidanmu. Ehe.
Allah da iko yake. Ashe ka san ɗanta ne mai shayi.
Ai tun yana ɗan mitsitsin sama muka san juna da shi.
Ye?
Ba zan taɓa manta lokacin da ya zo garin nan da buhun kayansa a kansa ba. Har yanzu ina kallon wannan a cikin idanuna ba zan manta ba.
Amma kuma ban taɓa ganin ka a garin nan ba.
Haba sallau, haba sallau. Ai na cikakken ɗan garin daɗin kowa ne ni ai. Kamar yadda nake gaya maka, mahaifina ya mallaki gidaje manya-manya fiye da guda 50 a cikin garin nan na daɗin kowa.
Mm. Mm.
Duk kuma gonakin da kake gani na bayan gari ɗin nan, duk mallakinsa ne.
Mm. Mm.
Baya ga wannan, yana da katafaren gidaje manya-manya a Abuja, birnin tarayya.
Ye?
Yanzu kana nufin mahaifinka ya fi Alhaji Buba na garin daɗin ko wannan yawan gidaje?
Haba, wake wani zancen Alhaji Buba? Ana maganar mutane masu arziki da gidaje. Wake wani zancen Alhaji Buba? Alhaji Buba ko yaron babana ya kai? Tashi mu je in nuna maka gidajen mahaifina ɗaya bayan ɗaya a cikin garin nan. Ka gansu. Duk wanda ya maka, ni ina ma alfahari da alkawarin cewa za ka mallake shi cikin sauƙi.
Kana nufin yanzu za ka iya samo min gida mai kyau irin na Oga Olabode?
Zan Ƙwarai kuwa, gidan da ya fi ma na Alhaji Buba zan sama maka ma ba ma Olabode ba.
Ka san na yi aiki a gidan.
Me haka ne ne? Ha?
Ka burge ni.
To in ka kada ni fa?
Wallahi shi kenan, Furera da Iro da Jimmala su sakata su wala.
Suwaye haka kuma?
Iyalina ne.
To yanzu dai mai sauri, kaga rana kar ta kwalle saboda
Ya sunanka ba Allah?
Sunana Mahmud.
Eh?
Mahmud.
Mamuda kenan.
Kamar ya Mamuda?
Eh, to ai mu can ba za ka iya faɗa wannan in lankwasa ai in yi amai.
To ko ma dai ne dai mu hanzarta saboda rana kar ta kwalle.
Na ce kuɗin takalmi kuma ya za a yi kenan?
Haba. Ni ba zan karɓi ko sisinka a matsayin kuɗin takalmi ba. Duk abin da ne maka, na yi maka ne tsakanina da Allah.
Allahu akbar. Allah ya bar ƙauna. Allah ya bar ƙauna. Malam Mamuda.
Eh.
Mamuda ɗan alƙali. Zaho zaho in baka.
Wato a gaskiya Baraka.
Na?
Hansatu tana bani mamaki.
Tana baka mamaki na me fa?
Wai a ce mace tana ɗauke da juna biyu amma babu ranar da ba za ta fita yawon gantali ba. Wai a ce ko nauyin cikin ba ta ji.
Baban Badari kenan. Wannan ai zancen tsakanin kai da ita ne.
Wallahi na gaji da zamanta a gidan nan. Ina tunanin kama mata haya. Shi kuma Badaru ya koma ɗakinta da zama.
Kama mata haya? Kamar yaya zaka kama mata haya? Ko dai da aurenka a kanta ne?
Babu igiyar aure na a kanta, amma tana ɗauke da juna biyu na.
Kai jama'a, ni ban san ran da wannan lamari zai ƙare ba. Tana ɗauke da juna biyu kamar yaya? Saboda Allah baban Badar ka dinga magana sai ka ce wani ƙaramin yaro. Yanzu idan kai aka ce maka Hansatu na ɗauke da juna biyu, in aka gaya maka haka sai ka yadda? Haba dan Allah.
Kin ga Baraka, ba na son dogon surutu da tashin tashina. Kina sane da ke muka je gurin ɗan magori. Ya sanar da ni cewa Hansatu na ɗauke da kwantaccen ciki. Don haka magana ta ƙare, kalas.
Shikenan, shikenan kalas ɗin kamar yadda ka ce kalas ɗin. Naji. Hansatu tana ɗauke da kwantaccen ciki. Allah ya raba lafiya. Allah ya huci zuciyarka.
Ki zaki haɗa mu ruwan wanka ce.
Ba ka bar ni ɗan gama kurɓar ruwan ɗumin ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Hansatu kayi na yi. Yau ke ce a gidan namu?
Ya, ni ce Sabuwa. Ayuba yana nan? Dan na je makarantar su ban same shi ba, shi yasa na biyo shi gida.
Ya haƙuri mana mu gaisa. Ina kwana?
Kin ga Sabuwa, ba wannan ce ta kawo ni ba gaisuwa. Kawai Ayuba yana gida ko baya nan?
Ayuba yana ɗaki.
To kirawo min shi, mu yi ta ta ƙare dan na gaji da wannan rena min hankali da yake yi. Yau kuɗi na a wajensa wajen wata nawa?
Dakata Hansatu, kin san bana son masifa. Bari in kira miki Ayuban ya so ku je can ku ƙara take da shi.
Da dai ya fi kirawo min shi mu yi ta ta ƙare.
Me gida? Me gida? Har ka sa gabana ya faɗi. Ga Hansatu kayi na yi na a tsakar gida.
Me yasa kika ce mata ina nan? Ai da sai ka ce ba na nan.
Na riga na ce kana ɗaki.
Kash, kash, kash. Sabuwa baki kyauta min ba wallahi. Wallahi baki kyauta min ba.
Hafsatu, ke ce a gidan namu yau?
Eh.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ba ni kuɗi na.
Hafsatu, don Allah ki haƙuri. Abin da za a yi, zo mu je daga waje.
Gara mu je daga waje, in ba ka ba zan sauke ma wannan mata taka buhun rashin mutunci.
A'a, ba na so.
Mu je din, mu je wajen.
Mu je daga waje. Dan darajar manzon rahama, Hafsatu ki yi haƙuri. Na rantse da Allah, a halin yanzu ba ni da kuɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Baka da kuɗi, amma shine kai gyaran gidanka. A gaskiya na iya haƙurin da zan iya maka, a halin yanzu kuɗi nake so.
Ya kike ɗaga murya? Don Allah Hafsatu ki yi haƙuri, kar ki tara mun jama'a.
Nake ɗaga murya? Ni ban ɗaga maka murya ba. Na rantse da Allah idan baka bani kuɗi na ba 'yan sanda zan ebo maka.
Hafsatu, ni ɗin ba, ni ne fa Ayuba fa, aminin Audi yayanki. Za ki dinga gaya min wannan maganar?
To sai me? Ai ka san da alaƙar da yake tsakaninku da yaya na Audi, amma ka ƙi ka bani kuɗi na. Wallahi ka san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Za ka bani kuɗi na ne ko sai na ebo maka rundunar 'yan sanda?
Yau Baban Badar, ga hula. A dawo lafiya.
Yawwa. Ai ban tafi ba tukuna. Ina Badar yake? Ina so za mu tattauna da shi.
Ai kwaɗazun nan yayi wanka. Yawwa ɗan halakka gan shi nan ma ya shigo.
Ni ma na ake yi ne?
Eh, ina son ganin ka.
Okay.
Ah, Baraka, ina farar kujerar nan?
Na'am. Tana cikin kicin.
To ɗauko min ita.
To.
Ayuba, ashe kana da wannan kuɗin a jikinka amma kake roƙo na Allah annabi kake marerecewa ne haƙuri.
Kin ga bana son wata magana, ki ƙirga kuɗin ya cika.
A'a, sai ka tsaya na lasafa kuɗi ɗan lasafi ne in gani ko sun cika ko ba su cika ba. Mara Ayuba, godiya nake.
Ba na son godiyar taki, mara mutunci.
Can ta matsaye maka tunda na karɓi masu kyan.
Iya bala'i, kuma zan je in samu Audi ɗin.
Malam Ayuba, an tashi lafiya?
Barka dai. Lafiya lau.
Ya iyali?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Kwada sai kiranka nake ta yi a waya.
Ba caji ne.
Ba caji? To amma kuma ai alhamdulillah kwana biyu na ga ana samun wuta sosai.
Kuma ba haka ne.
Ana ba da wuta. Cikon kuɗin shaddan nan na biyo sawu. Na ji shiru shiru.
Don Allah Yusuf ka yi haƙuri, abubuwa ne suka rancaɓe mun. Na so in yi maka bayani, amma kuma
Amma kuma me? Malam Ayuba, ba wata magana da zaka gaya min, cikon kuɗi na kawai zaka bani. Ya zaka ce min ba kuɗi? Yanzu yanzu nan fa ka sallami wata mata fa ina kallo kana irga mata kuɗi. Farare ta fita. Ni kuma in zo ka ce zaka ban haƙuri? Yau kwana nawa, gaskiya ka ban kuɗi na kawai shine.
Haba Yusuf, yaushe ka fara rashin mutunci ne? Ya kamata ka saurara in maka bayani tukun kafin ka yanke min hukunci.
To,
Ka san alaƙata da matar ne?
ai bana son san alaƙa ku da ita. Kuɗi na kawai nake buƙata ni yanzu.
To jinan Yusuf, ka gani nan ba ni da ko kwabo.
Ina jin ka.
In dai ba shekaru na zan ɗauka in baka ba. Kawai ka yi haƙuri, idan aka biya albashi in sa ka a cikin bajet. In kuma ba haka ba,
In ba haka ba me?
sai in da maka da shaddarka, ko guda biyu suna nan ban ɗinka ba.
Oh, abin da ba za ka faɗa min kenan?
Ƙwarai kuwa.
To ka dawo min da su. A ɗauko min shaddojina. Ina sauraron ka. Kuma ina nan ba zan tafi ba, a ɗauko min su.
To shi kenan.
Yawwa, ya ka ga wannan?
Eh, nan ne ko? Yayi kyau sosai wannan. Ai gida yayi kyau.
Guri yayi maka?
Habba, ai ba ƙarya. Wannan gida yayi.
To haka nake so na ji. Kai, dakata mana. Ina za ka?
A yayi kyau fa. Yanzu me za a ba da tukunna?
Ina zuwa. Wai hanzarin me kake? Ka fiye sauri. Ai ka dakata mu yi ciniki tukuna, duk abin da ya kamata a yi sai a yi daga baya a yi.
Eh, haka ne kuma. To nawa aka yi wa gida kuɗi?
To.
Yalla bai. Wato kaga kuɗin da kake gani? Iyaka kuɗin da na mallaka kenan ciki da bai. Sama da ƙasa ban da wani kuɗi sai su. Kuma su ɗin ma sai da na haɗa da gonaki, tumakai, agwagi, awakina, kai hatta jakina duk da yayi targaɗe sai da na haɗa har da su har da shi gaba ɗaya na saka su a kasuwa. Na ranka ta kaf na zo don in jajari da kuɗin. Amma da ike Allah ya sa na haɗu da kai, kuma za ka bani wannan gida na gani na faɗa. Na yadda zan ɗauki kuɗin nan in danƙa maka ka ban wannan gida na gani na faɗa.
Haba, haba Sallau, haba. In ban da shiriri tarka, ta ina ka taɓa ji an ɗauki gida su kutum an mika a 200,000? Ina laifin ka mayar da shi 500,000?
500?
Ƙwarai.
Sabuwa, sabuwa.
Na'am mai gida.
Ina kayana?
Ban gane ba malam, wani kayan kake magana?
Ina kika ɓoye musu, kawo musu, in ba haka ba kuma.
Ko kuma me? Ko ka sake ni?
A'a, duk bata zo nan ba, tambayar ki nake ina kayana suke.
To gaskiya malam, sai dai ka duk abin da za ka yi sai dai ka yi, dan kayana sai da su.
Kin sai da su har da shaddar?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sabuwa, kin cuce ni. Kin cuce ni sabuwa.
Haba Oga Mamuda. Taimaka min za ka yi. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. In ɗauki 200,000 in baka. 50,000 ɗin in riƙe in ja jari. In ya so in na ja jarin nan jari ya yi albarka. Wallahi na yi maka alƙawarin haji da umara. Ba gatsai nake ba.
To shikenan. Na amince.
Yabba.
Amma fa naira 250,000 za ka bayar.
Haba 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 oga. Ba ta sake zani ba kenan. Dan Allah dan annabi ka taimake ni. Maganan nan a yi ta ta ƙare, ka karɓi 200 nan, ka bar ni da 50 ɗin nan in ja jari.
Yana ka fito hannunka Salim Alim. Ina shaddoji na?
Yesu, ai an yanka ta tashi.
Wace ce aka yanka ta ta tashi? Kawai ba abin da na sani ne fa magana ka ɗauko min shaddoji na kawai.
Yesu, babu kaya.
Ba kaya. Malam Ayuba, billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka bani kayana a yanzu. Ko kayana ko kuɗi na.
Don Allah Yusuf ka yi haƙuri. Wallahi ban kyauta maka ba.
To zaka san baka kyauta min ba. Malam Ayuba, ni zaka wulaƙanta? Ni zaka ci wa mutunci? Ka ce in dawo in karɓi kayana kuma in dawo ka ce min ba kaya sannan kuma ba kuɗi.
Don Allah ka yi haƙuri Yusuf, ka yi haƙuri.
Ka shiga ka fito hannunka babu komai salim alim, to ka bani kuɗi na kawai shine abin da na fi so.
Ni dai roƙonka nake Yusuf, ka gani abokin cinikinka ne.
Ni abokin cinikinka ne shikenan kuma sai ka dinga min je ka dawo. Tun ɗazu ina gurin nan ka shiga gida ka fito hannunka babu komai, ni zaka wulaƙanta?
Ka yi haƙuri Yusuf, Allah Yusuf ka yi haƙuri.
Hello, Kofar Muluci.
Dan Allah Yusuf, kai haƙuri. Dan Allah ba za ta kai mu ga haka ba Yusuf.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ni abokin cinikinka ne, yi haƙuri, dan Allah kai haƙuri Yusuf.
Ina zuwa. Amma Ayuba, ka yi alkawari idan an yi muku albashi za ka biya ni kuɗi na?
Na yi alƙawari zan ba kuɗin ka tsas.
Ka san Allah, ka san Annabi, wallahi tallahi idan aka yi albashi baka biya ni kuɗi na ba, na rantse da Allah sai kai kukan da baka taɓa yin sa ba a duniya.
Din ma ba za ta kai mu ga haka ba. Kai haƙuri, ni dai haƙuri nake baka.
Ka tabbata ko?
Na tabbata zan ba kuɗin ka, nema alƙawari.
Shikenan, sai na dawo.
To, na gode. Ha. Jidali.
Saurare ni Sallau, saurare ni. Na fahimci abin da ka ce. Amma abin da nake so ka gane, idan har ka amince ka mallaki gidan nan a 250,000, to kai ne da riba.
Ban gane ba, menene riba ta a ciki?
Yawwa! Kaga na farko, ka ci sa'a ka mallaki ɗan ɗasheshen gida na gani na faɗa kamar wannan.
Eh, haka ne kuma fa, da wannan da wannan.
Yawwa, za ka iya, kana cikin gidan, za ka iya ɗaukan wani ɓangare ka saka wani haya.
Eh.
Ka ga maganar kuɗaɗe da kake nema na jari, za ka same su a wannan gurin.
Ba shakka maganar ka dutse. Kaga haka ne, mutum biyu ma yake saka a gidan nan, ba ɗaya ba.
Ka gani?
Wannan yayi kyau. Eh, kuɗin ko?
To, me ake jira?
Ya. Kaga nan in na sauta?
A'a. Ai ka bas ba dai.
Kaga nan ga wa'annan.
Ina zuwa ɗaya.
Ga 50,000.
200 kenan.
Eh.
To. To shi kenan.
A'a. Ya baka tsaya an ƙirga ba kake saka a aljihu?
Ai na yadda da kai.
Eh, kuma haka ne.
Na yadda da kai ai.
Haka ne ba.
Na rantse da Allah sabo ba za ki haukata ni ba. Me na rage ki da shi a gidan? Amma ban da zulama da rashin godiyar Allah shine za ki ɗauki kana ki sayar.
To malam kayan naka dan ɗauka na siyar, dan Asabe na biya kuɗin jarrabawa da shi. Ragowar kuma na jari nake juya ina ci da 'ya'yanka. Kaga ko ai taimaka maka na yi.
Aikin banza aikin wofi. Wa ya sa ki? Kawai kayana za ki dawo min da su. Ina ɗan Asaban yake?
Ya fita.
To, idan ya dawo ki sanar da shi cewar kar ya kuskura mai ido huɗu ba tare da kuɗina ba. In kuma kin gana ma ki kai min ruwa zan watsa.
Badaru, tun da ka dawo, ba mu zauna mun tattauna makomar rayuwarka ba. Don haka na ga ya dace in kirawo ka domin in ji daga bakinka wacce sana'a kake so kai a halin yanzu, me kake so kai a halin yanzu?
Yawwa, ni ban da wata buri a rayuwana da ya wuce in ganni yau na zama janar na soja. Kuma ba Baraka ta daɗe da sanin haka. Ko ba haka ba?
Gaskiya kam. Tabbas.
Yawwa.
Lallai yaro kana da babban buri. Dama an ce kyan ɗa ya gaji ubansa. Ko Baraka?
Wannan kam haka yake.
A kafin mu je ga aikin soja, me kake so ka yi a halin yanzu?
Eh, so nake lokacin rubuta jarabawar NDA yayi sai na je na rubuta.
A'a, ba maganar NDA nake maka ba. Ina nufin wace sana'a za ka fara kafin ka kai ga rubuta jarabawar shiga makarantar koyon aikin soja.
Oh, yanzu na fahimce ka. Eh to, ina son koyon sana'ar ɗinki.
Ɗinki?
Kash!
Me ya faru kuma, Alhaji?
Na sha'afar da mukullin can.
To dan Allah dan Annabi, Alhaji Mamuda, ka hanzarta ka je ka ɗauko mukullin nan. Dan Allah, ka ga ban ci komai ba, yunwa nake ji wallahi, tun safe muke gararan ba.
Haba Sallau, ta yaya zan ɓata ma lokaci?
Ni kaina da kake gani na nan ina da abin yi ai.
Hakan ne kuma.
Muna nan da kai fa, ciyaman na daɗin kowa ya fi saushe da yana kira na a waya yana sauraro na.
Haka ne.
Haba.
Haka ne. To dan Allah dan Annabi ka hanzarta. Ka taho da ɗan mukullin har da takardun gidan. Eh.
Saboda haka ka jira ni.
A ba damuwa, ina nan ina jiran ka.
Yawwa, ka bani minti 20 ina nan dawowa.
Eh, ina jiran ka.
Ci gaba da jira na.
Eh, har da takardun. Kai jama'a.
Haba baban Badaru. To amma menene aibin ɗinki?
Ni ban ce ɗinki na da wani aibu ba, amma ba zan so ɗana ya yi ɗinki ba.
Ni fa gaskiya baban Badaru har yanzu na kasa fahimtar inda ka dosa.
Ai ba za ki fahimta ba. Kai da kake so ka zama soja, me zai haɗa ka da ɗinki? Sana'ar mata? Hmm? Na tabbata ita ce ta baka wannan shawarar.
Akwai abokina Yakubu, to shi ne muka zauna da shi ya bani shawara ya ce in zo in haɗu da shi mu fara sana'ar ɗinki.
Yakubu, wannan wancan mara kunyar yaron shi ne ya baka shawara ka ɗauka? To ba za ka taɓa koyar ɗinki ba. Kana namiji? Ɗan soja? Eh, me haɗa kai sana'ar ɗinki?
Ni dai gaskiya da za a ce ka bi shawarata. Ka daina saurin yanke hukunci. Ka ƙyale yaron nan ya zaɓi abin da ya ga ya fi mishi, ko kuma na ce abin da ya ga yana so.
Shut up, my friend. Idan ina magana, kar ki ƙara saka min baki.
Allah ya baka haƙuri.
To amma baba.
Shut up! A matsayinka na ɗan soja, ba kai ba ɗinki. Eh? Sai dai a cikin abubuwan nan guda uku, ka zaɓi ɗaya. Ko welda, ko gini, ko kuma kafinta. Kana ji na? Da kai nake.
To amma baba.
Shut up! Hey, Badaru! Badaru! You see? Kin ga abin da Badaru yi min ko? Kina ganin abin da yaron yake ko? Ko?
Duk abin da na faɗa miki haka yake, kaman yankan wuƙa. Zan taimaka miki, za ki koma gidan Malam Musa, za ki zama matarsa. Sai abin da kika ce. Kin san mu tudu biyu muke ci. Muna harkar ɗan magori kuma muna ba da taimako.
Allah ɗan magori?
Kina shakka ne?
Ah, ba na shakka.
Sai dai wannan hatsabibiyar matar tashi ba na jin za ta bar ki ki ji daɗi.
Ɗan magori, menene abun yi? Mafita nake nema. Yanzu idan Malam Musa ya san wannan kullin da muka yi masa, to tabbas asirina zai tono.
Hakan ba zai yiwu ba. Sai kin bani cikon kuɗi na, sannan ki ba da kafin alƙalami mu shiga sabon wani aikin.
Kar ka ji komai, ai sanin hakan ne ma yasa na zo da shiri na.
Haka nake so in ji. Yanzu za ki ga aiki da cikawa. Sai mun mai da Malam Musa kamar bi ta zaizai.
Ai ba bi ta zai za mu mai da shi ba, har da manta uwa.
An gama.
Yanzu haka akwai kuɗin garatutin da Malam Musa yake sa ran zai karɓa. Da zaran sun samu na ya gina wa rabon, kai ma kana da naka kasan mai tsoka.
Kar ki ji komai. Da zaran an yi koman nan, Malam Musa na nan a tafin hannunki. Sai abin da kika yi da shi.
Assalamu alaikum.
Kai kake sallama? Sannan ka dai.
Yawwa Hajiya. Malam Ayuba nake nema, ko yana gida?
Wallahi baya nan, ya dan fita. Daga ina kake?
To, sunana Malam Nura. Ni malami ne a makarantar da yake aiki.
Na'am.
Wallahi tun da safe nake kiran shi a waya ban same shi ba. Shine na ce bari in zo gidan in duba.
Wayarsa ce babu caji. Amma kana iya samun sa a wajen Malam Audi ko wajen Ɗantani mai shayi. Dan nan ne wajen zamansa idan bai je makaranta ba.
Baya makaranta, dan daga can nake. Bari in duba shi wajen Malam Audi ko Ɗantanin.
To shi kenan. Na ce amma dai lafiya dai ko?
Lafiya lau Hajiya. Wani ɗan aiki ne tasu.
To da kyau.
Wai har awa nawa zan kai ina jiran Alhaji Mamuda ɗan Habujan nan ne. Haba. Shi yasa masu kuɗi suke faɗa, ashe ɓata musu rai ake. A ɗan gaye, ɗan gaye.
Ya dai a jawo wasu a gari.
Ɗan gaye kenan, ai na ɗan kwan biyu.
Ka ɗan kwan biyu.
Eh wallahi ɗan dawo ka zauna mana.
Ban da wannan lokacin, yanzu me yake faruwa?
Ka ga wannan gidan ko? Gaye.
Eh, na ga gidan.
Ka kalle shi sosai?
Sai ma kuwa.
Yaya yayi kyau?
Eh, na ga gidan ya haɗu sosai.
Yayi kyau sosai ya burge ka?
Sosai ma kuwa, an ɗauke ka gadi a gidan ne?
Ba na son cin mutunci. Yaya gidan Allah ya mallaka min in saya ka ce wai an ɗauke ni gadi. Na sayi gidan, mallaki na ne wannan gidan yanzu.
Kawai an gama ma din ina jan maru aka faɗa ma notin kaina ya kunce ne, to baran faɗa ma tana assimilate, ina tana ganewa, tana gane komai, ka gane ai tana ja.
Eh, to in dai tana ja kan naka, ka ga nan gidan? Ɗazun nan na biya kuɗin gidan, wallahi gidana ne ba a bi na ko sisin kwabo.
Kai Allah ware you are sick in your goddamn brain man malam.
A ba na buƙatar biredinka.
Allah ka.
Ka gaya oga goga, Allah ya mallaka min gida kafin in kashi ya gane wa idansa. Kuma in ka je gurin ɗantani mai shayi, ka gaya masa a daɗin kowa na mallaki abin da bai mallaka ba, duk zamansa na banza da i. Yawwa! Kai, Furera da Iroro da Jammala kun wuce takaicin zaman haya wallahi.
Yauwa Badaru, zo nan. Ga guri ka zauna. Haba Badaru, haba Badaru. Yanzu saboda Allah abin da ka yi wa mahaifinka ɗazu ya yi daidai kenan? Kai da kanka ka san baka kyauta ba. Abin da nake so, ka ba wa mahaifinka haƙuri.
To amma Baraka.
Ba na son jin wata magana. Kawai shawara nake baka, abin da nake so, ka samu mahaifinka ka ba shi haƙuri. Haba Badaru. Kamata ya duk wani ɗa na gari, bai kamata ya dinga yi wa mahaifinsa haka ba. In dai har kana neman rahamar Ubangiji. Ya kamata gaskiya ka samu mahaifinka ka ba shi haƙuri, in dai kana so rayuwarka ta yi kyau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Audu, yau dai ni dai na tashi ban da sa'a.
Subhanallah. A'a. A'a, tsaya. Amma kai me yasa kai haka ne? Ga taka.
Kamar ka san zan zo ai.
Me ya faru haka? Me yasa kace haka?
Tun da garin Allah nan ya waye nake cikin baƙin ciki.
Na'am. Me yasa kace haka?
Mutuniyar ta nake ta nema a waya tun safe, amma wayar ta ƙi shiga.
A'a. Kana nufin Hajiya ta ne ko?
Ita ɗin dai, ka san akwai alƙawari tsakanina da ita zan zama manajanta.
Manaja? Kamfani ne da ita ko kuwa?
A'a, ba kamfani ne da ita ba. Amma dai akwai alƙawari mai ƙarfi a tsakanina da ita. Ka san ta mallaki gidajen haya Audi, masu yawa. Tana kuma da shaguna a kasuwa.
Amma ni ban san da wannan ba.
Kai dai bari malam. Ai na kusa yin wajen da sabuwa.
A'a. Haba Malam Ayuba. Dan Allah me ya same ka haka ne? Yanzu dan Allah dan Annabi dan zaka yi wannan auren kuma shikenan sai ka ce zaka yi fitari da sabuwa?
Aba Audi, to kai da kake magana haka, ita sabuwan ta fi ƙarfin fatali da ita ne?
A'a. Ai kana so ya kamata ka san cewa albarkacin kaza ka dangare fa yake shan ruwan kutanniya. Ba za a ƙyale ta zauna da 'ya'yanta ba, ka je can ka ƙarshen ruwanka da amaryarka. Ni abin da na roƙa kenan kawai don Allah.
Audi kenan. To yi kenan, amma dai zan yi tunani. Amma kuma babu tabbas.
Amma dai wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
To, shikenan na haƙura. Ka je ka koyi ɗinki, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Na gode baba.
Mun gode.
Mun gode sosai.
Ah, Baraka.
Na'am.
Wannan ƙoƙari da kike yi wajen ganin na samu nutsuwa a rayuwata da kuma haɗin kan iyalina, Ubangiji Allah ya saka miki da alheri.
Amin ya rabbi. Amma kai ma ya kamata a ce ka ringa sassauta masa. Ka san sha'anin yaran zamanin nan fa. Ba kasafai suka fiye so su ji ana hawa kansu da taratsi ba. Ka dinga bin shi a hankali da nasiha. Kuma dan Allah ka ci gaba da addu'a, Allah ya sanyaya maka zuciyarka.
Amin. Haka ne kuma, ni kaina ba a san raina nake faɗa ba. Wani lokacin sai na aikata, sai daga baya kuma sai yanzu abin yana damuna.
Allah sarki. Haka ne, ba komai, sai dai a ci gaba da addu'a ko?
To amma ke ma sai ki taya ni da addu'a.
Insha Allah, ai kullum ba dare ba rana a cikin yi wa mai gidana farin ciki na addu'a nake.
To alhamdulillah, godiya nake. Ah, Baraka,
Na'am.
kina sanar da cewa yarinyar nan Zaliha a gidan Kame har yanzu ba a ganta ba?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai jama'a.
Ma Nura, wasu kuɗi nake jira kwanan nan. Insha Allah suna zuwa zan zo in zubin nawa. Kai a taƙaice ma zubin wata 2 zan yi da wannan watan da watan mai kamawa zan yi zubin.
Amma Ayuba, dan Allah dan Annabi kai ƙoƙari ka cika alƙawarinka. Kai kaɗai ne baka ba da zubinka ba.
Ma Nura, ka ji komai. In Allah ya yarda zubin wata 2 nan zan yi su cas. Allah da ma Nura.
To shikenan. Ni zan wuce sai na ji ka.
To na gode, na gode ma Nura. Na gode.
Ah, mutum ya ka dawo?
Eh, na ai ina ga ba wani ɓata lokaci ma zan je ba, zan je gun mutuniyar.
To, Allahu akbar.
Dan ina ganin war haka zan same ta a gida.
Bari zo raka ka.
A'a, a'a Malam Audi, kai zaman ka. Kai da kake bakin kasuwa. Allah ne duk tausayin ka ma nake ji. Duk shagon naka ya rame.
Allah sarki.
Idan komai ya kammala na biki, za ka ji ai.
Na'am. Eh. Allahu akbar. To Allah ya sa mana sauran numfashi.
Amin, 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 amin.
Eh, madalla. To Allah ai mun gaisuwa.
Ya ta za ta ji, ya za ta ji.
Eh, a gaishe ta da Allah.
Insha Allah za ta ji.
Kai, ai ka auna kai arziki ba.
An Allah ya yarda.
Ana samu adanshin ku.
Amin.
Eh, madalla.
Mhm. Yawwa.
Kai.
Malam, ya zaka ɓata min lokaci? Tun ɗazu ina jin awa nawa na kai ina ta jiran ka.
Dakata malam, ni ban gane inda ka dosa ba, ban kuma san abin da kake faɗa ba.
Ba kai ne Alhaji Mamuda ɗan Abuja ya turo ka za ka kama mukulli ba da takardun gida? Takardu?
Ban san wani Alhaji Mamuda ba, kuma ni wannan gida gidana ne. Yawwa, da haka sai ka je ka nemi Alhaji Mamuda inda za ka neme shi.
Ƙarya kake, ka san shi sarai. Dalla malam, ba ni mukulli na kaji.
Kada gafara malam.
Ai Allah na. Kai! Ai Allah Alhaji Mamuda ɗan Abuja, Alhaji Mamuda ɗan Abuja.
Malam, kai ne kake neman Tani?
Eh, ni ne. Ina wani ina.
Lafiya.
Tannin tana ciki ne?
Oh, wannan yarinya, wannan yarinya. Wato kai ma an sha da kai kenan.
Ina ban gane ba.
Yau kai ne mutum na huɗu da suka zo neman yarinyan nan. Uku daga cikinsu sun ba ta sadaki. Kai kuma ban san menene halakarka da ita ba. Tani ta tafi Saudiya, ba ta da ranar dawowa. Allah i mayar da alheri.
Tani ɗin?
150,000 ta karɓa kuɗin sadaki da na kayan ɗaki.
Amma dan Allah dan Annabi, ka san wani ana ce da shi Alhaji Mamuda Abuja, wani gaggausa fari yana da gemu.
A sati mai zuwa cikin shirin
babban Alhaji na Abuja, Alhaji Mamuda Abuja da ka sayar min da gida.
Ya da ka gani na a hanya zaka ce ka bani kuɗi. A'a.
Kai ba ma ka san wanda ya siyan ma da gidan ba, ka zauna sai kama kama kake tallasa kan mun riga ni.
Ba ita hanci ko kai kama, gashi kuma na gano hancin iri ɗaya. 2,000 nan da na baka, ita nake so ka shiga ka fito min da ita.
Irin waɗannan kuɗaɗen da ake bayarwa na takalmi ga mudin lalai, ko an samu gida ko ba a samu gida ba, ba ma dawo da su.
Amma ka nonsense ne ko? Kwakwalwan kanka ya kunce Allah.
Ina mai gari, ina mai unguwa da sauran jama'an mutanen unguwa, ba a gabansa aka yi cinikin ba?
To in gaya miki, tani ya je ya hango ta samu ta wanke shi tsaf.
Eh dai naji, ko ma dai menene kuɗin nan da haɗin bakin ɗanta ne mai shayi akai.